Mai sauraro, Assalamu alaikum. Malam, mun rabu da mijina sai ya kwashe kayan lefena da ya yi min. Shin hakan ya yi daidai? Menene matsayin yin sallah da tufafin da suke akwai hotunan waɗanda ba musulmi ba a jikin mutum? Malam, yaya matsayin yin ado da carbi a wuya ko murjani? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna kuma tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
من وفى بعهوده مين غير طه نبينا.
Kafin mu shiga cikin shirin, bari mu fara da yin faɗakarwa a game da manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi. Inda a yau malam zai faɗakar da mu babban laifi na 31, wato rashin tsarkaka daga yin fitsari.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 31, mutum ya fara fitsari bai gama ba ya yi tsarki kuma fitsarin ya zo yana ɗiga a jikinsa, ko mutum yana fitsarin, fitsarin yana dawowa jikinsa da tufansa. Wannan guda biyun an fassara shi da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya wuce wasu kabari guda biyu, ya ce dukkaninsu ana musu azaba, ba kuma wani babban abu ba ne a ganinsu. Ɗayan baya sistircewa daga bawali, ko wata ruwayan baya tsarkaka daga bawali, ɗayan kuma ya kasance yana yawo da annamimanci. Mafi yawan ruwayoyin nan sun zo akan la yastatiru, wato baya sitircewa. Amma akwai hadisi daga Anas da ya zo cewa tanazzahu minal bauli, ku tsarkaka daga bawali, wato in kun je fitsari ku tabbatar sai ya ɗige. Shi yasa malamai suka ce a ɗan ja kaɗan a karkaɗa kaɗan da ragowan ya zubo, ba mutum ya ta ja yana karkaɗawa ba ko wasu wasi ya kama shi ya dinga ganin ya gama amma kuma ya dinga jin kamar bai gama ba, ko ya dinga jin bai gama ba alhalin ya gama. Wannan wasi ne, kada mutum ya aiki da shi. To sai ya zama ya ɓata jikinsa, ya ɓata tufafinsa. Da haka yake cewa mafi yawan azaban kabari akan wannan ƙazantar, wato da zarnin nan na fitsari da mutum yake bari a jikinsa ake masa. Da haka ne malam ya kawo shi tun daga wasu ana musu azaba a kabari saboda wannan. Shi yasa malam ya kawo shi cikin manya-manyan laifuffuka da ya kamata mutum in ya je bawali ya lura da kyau da abin da malamai suka faɗa na ƙa'idodin ya ya kamata ka tsugunna, kakka tari iska, kakkai a guri mai tsandauri, kada ka tari inda zai dinga da maka, kada ya a cikin ramin da ba kai ka gina ba, kada kai inda za a gano al'aurarka, ka tsugunna da sauran abubuwa da malamai suka faɗa na ladabi na wajen yin bawali wanda ya kamata a kiyaye domin kar mu ɓata jikinmu ko mu ɓata tufafinmu ko kuma mu tashi fitsarin mu gama bai zo yana ɗiga mu je mu sallah kuma a haka.
Masha Allah, Malam Allah ya saka da alkhairi. Za mu fara shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin da tambayar wani wanda bai rubuto sunansa ba. Amma da ya ce, Malam, ana bin mu azumin kafara ni da matata guda 61 domin karya azumi da muka yi na Ramadan da rana kuma da gangan. Ya ce matar tasa ta fara yin nata yanzu ta kai guda 18 sai al'ada ta zo mata ga kuma rashin lafiya. Ya ce shi kuma dama can ba zai iya ba kuma ga talauci a kansa ba zai iya ci da miskinai 60 ba. Ya ce to wace shawara za ka ba su a karamukallah?
To shawara dai, ita mata don ta jinin al'ada ba yana nufin bata jera ba ne. In jinin al'ada ya ɗauke, ai ma an san dama tana yin jinin al'ada lokaci bayan lokaci. Saboda haka in jinin al'ada ya zo sai ta dakatar, da ta yi tsarki sai ta ɗora ta ci gaba. Kai kuma da baka da hali, abin da yana kanka har yanzu, abin da za ka yi shine in ba za ka iya ciyar da miskinai 60 a lokaci guda ba, sai ka dinga ci da su kaɗan kaɗan kana lissafawa. Wasu ma suna ga misali ka yi abincinka ka gayyato wani kuka ci tare sai ka rubuta ɗaya, inda ya ƙoshi sai ka rubuta ɗaya. Gobe ma in ka yi abincinka ka gayyato wani kuka ci tare ka rubuta biyu. Saboda haka da haka har mutum 60 su ci abinci a gidanka su ƙoshi, wanda shine zai zama kafararka na wannan azumi da ka karya, kuma sai kai guda ɗayan na ramuwa. Domin hadisin da aka kawo cikin Sunan na Abi Dauda na shi wannan bawan Allah da ya je ya sadu da matarsa da rana, ya taho wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yaga tufafinsa yana wato kartar jikinsa yana cewa ya halaka. Manzon Allah ya ce me ya halaka ka? Ya ce na afkawa matata da rana ana azumi. Ce je kai azumi 60, ya ce ba zai iya ba. Ka ci da miskini 60, ya ce ba zai iya ba. Ka ‘yanta baiwa, ya ce ba zai iya ba. Sai aka kawo sadaka Dabino manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi, ya ce to je ka je ka ciyar da miskini 60, tunda ba za ka iya azumi 60 ɗin ba. Ya ce ai kuma duk garin wato babu mai talauci irinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya ce mata je ka ci. So da haka malamai suka ce idan akwai gwamnati da za ta iya fitar da zakka, sai a bashi a zakkar ya je ya ba wani. In shi ma kuma yana da tsananin buƙata, to sai ya je ya amfani da shi ya kiyaye gaba.
Masha Allah. Sai tambaya ta gaba daga Bala Umar da ke birnin Kebbi a can jihar Kebbi. Da shi kuma yake cewa akramakallah, yaransu suna yawan sanya tufafi waɗanda tufafin na akwai hotunan waɗanda ba musulmi ba a jiki. Yace menene matsayin yin sallah da irin waɗannan tufafi a addinance?
To abin da malamai suka ce dangane ga wanda ya sallah da riga mai hoto a jikinsa, wasu malaman sun ce sallar ba ta yi ba kwata-kwata. Wasu sun ce sallar ta yi amma ya aikata haramun. Wasu sun ce sallar ta yi ya aikata makaruhi. Hujjarsu shine hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a ɗakinta. Bayan ya yi sallama sai ya ce cire min wannan labulen naki, domin surar da take jikinsa bata gushe ba tana bujiro mu a cikin sallata har ta kusa ta fitine ni. Haka na akwai riga da aka kawo masa mai zane da yawa da kwalliya da aka yi mata. Ita ma ya yi sallah da ita, bayan ya yi sallama ya ce a mayarwa da wanda ya kawo masa riga a canza masa da wata, domin wannan surar da ke jiki ɗin tana ɗaukar masa hankali. Su da haka malamai suka ce wannan ya nuna cewa haramun ne a yi sallah da riga mai hoto, ko ma na waye, ko na musulmi ne ko ba na musulmi ba ne. Wasu kuma suka ce a'a, sallan ma ba ta yi ba kwata-kwata, sharaɗi ne a cire riga mai hoto, kamar mutum ya yi sallah ne tsirara, tunda wannan rigar haramun ne a sanya ta. Wasu kuma suka ce a makaruhi ne, da haka ƙaulin malamai uku ne, ba wanda ya ce a yi. Daga wanda ya ce sharaɗi ne na sallah, in an yi ba ta yi ba, sai wanda ya ce sallah ta yi amma an aikata haramun saboda an sa riga mai hoto, sai na uku wanda ya ce makaruhi ne. Da haka kenan duka malamai sun haɗu akan a bar wato yin sallah da riga mai hoton abu mai rai a jiki, sawa'un abu mai ran nan dabba ce ko mutum, sawa'un mutum ɗin nan musulmi ne ko ba musulmi ba.
Na'am. Wannan kuma ta ce malam sun rabu da mai gidanta ne, sai mijin nata kuma ya ƙwace kayan lefen da ya mata. Ta ce shin hakan ya yi daidai?
To dalilin rabuwar za a duba. Idan ke ce kika ce ba kya son sa, ki kika nemi rabuwar, to kin ga ai ba ya ban miki kayansa na kwalliya kuma ki je ki wa wani ƙato kwalliya da shi, wanda in kika yi haka shi ma kin ɗau alhakinsa. Ya miki ɗinki misali kala 50, kin ce ba kya son sa, ga wani can kina so, kuma ya zai ban miki kayansa ki tafi ki je ki wa wani kwalliya da su? Amma idan shi ne ya sake ki, to ba shi da iko kuma ya karɓi komai da ya miki, domin kayanki ne, kun riga kun tare, kuma sannan ya zo ya ce baya son ki. Da ba ku tare ba ne sai dalilin rabuwa ya zo, to sai a raba kayan biyu, tunda duk da kayan da sadakin malamai duk suna ɗaukansu a matsayin duk nau'i ne na sadaki da tufafi, to sai a raba biyu, ya karɓi rabi ya bar miki rabi. Amma in ke ce kika ce ba kya son sa, to ba za kuma ki tafi da kayansa ki je ki wa wani da kike so kwalliya ba, alhalin ga wanda ya miki kayan kin ce ba kya son sa. Saboda haka za a duba dalilin rabuwar kafin a yi hukunci akan ya halatta a karɓi kayan ko bai halatta ba. Daga gare ki ne rabuwar ko daga gare shi ne.
Na'am. Wannan kuma ya ce akramukallah, yaya matsayin yin ado da carbi a wuya ko murjani ga ɗa namiji?
To asali kwalliya a wuya da sauransu, sarƙa da ɗan kunne da yari da awarwaro da manduwa da hudar hanci, wannan duk kaya ne na mata. So da haka in dai ba al'adar mutane ba ce ta nuna cewa su can al'adarsu maza suna sa waɗannan abubuwan, to baya halatta mutum duk abin da ya san mace ce ta keɓanta da shi ba a so a ga namiji ya yi shi. Shi kuma carbi asalinsa kalkileta ce ta lissafi. An yi carbi ne domin idan mutum yana so ya lissafa abu kuma yana ɓata, to asali mutum ya yi da ɗan yatsansa. Idan yana ɓata, to malamai sun ce ba laifi ya yi da carbin, da ya gama lissafin sai ya nemi guri ya ajiye shi. Shi ba ana yawo da shi a hannu ne don ka nuna kai mai addini ne ko kai mai zikiri ba ne ko kai mai ambaton Allah ba ne. Kalkileta ce ta lissafi, an ce ka yi 100 ba za ka iya 100n ba ka ne kana ɓata. To sai malamai suka ce babu laifi ka yi amfani da wani abu, sawa'un carbin nan na electronic ne ko carbi ne na 'ya'ya, ka lissafa wannan abin dan kai daidai. Da haka shi carbi yana taimakawa mutum ne Ya yi wani adadin da yake so ya yi daidai ba tare da ya ƙara ko ya rage ba. Kamar misali, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa ɗaya. Sai zama mutum zai iya lissafa da ɗan yatsa, ya 33 ɗin, ya 33, ya 33, ya yi ɗaya. Sai zama baya iya lissafa da ɗan yatsan, yana ɓata. To ba laifi ya nemi carbi da zai dinga ƙirga wannan 33 uku. Sheikhul Islam Ibn Taimiyya a cikin Fatawa mujalladi na 10 ya ce babu laifi mutum ya amfani da carbi domin kiyaye wani adadi. Hakanan Sheikh Usaimin a cikin fatawarsa shi ma ya ce babu laifi mutum ya amfani da carbi domin ƙirga wani adadi da shari'a ta ce a yi, wanda carbin zai taimaka masa wajen yin adadin daidai. Hakanan kuma Sheikh Bakar Abu Zaid shine ya zafafa akan maganar carbi. To amma suka ce carbin hawa biyu ne. Akwai carbin da mutum yake yi don ya riƙe wani adadi na shari'a wanda shari'a ta ce a yi 100, kamar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda ya wannan kafa 100 da safe, Allah zai kiyaye shi har yamma, sannan zai ba shi lada 100, ya yafe masa zunubi 100, ya ɗaukaka shi daraja 100, ko ba wanda ya fi shi a wannan rana sai wanda ya irin wannan ko fiye da haka. To saboda haka suka ce to in mutum ya ga ya fara yana mantawa ko kuwa wasi ya kama shi, ya kai 100n ko bai kai ba, to saboda haka an fi so ya amfani da ɗan yatsansa. In ya ga da ɗan yatsan ma baya yiwuwa, sai da carbin yake iya yin 100n daidai, to ba laifi ya riƙe carbin, in ji waɗannan manyan malamai kamar Sheikh Usaimin, Ibn Taimiyya. Kuma ko su ɗin ma sun yi bayani cewa kada mutum ya mai da carbin kuma ya zama wata alama ce ta addini, don yana sa mutum riya. Ka rataya a wuya, ka riƙe a hannu, kowace riga da kalar carbinta, akwai kalar carbin da za ka riƙe, sai ka zo cikin jama'a za ka jawo. To duk wannan suka ce tsoron da ake ji kada ya sa kana nuna mutane kamar kai na Allah ne, kamar kai kafi kowa ambaton Allah da sauransu. Amma dan ka ƙirga wani adadi, wannan babu laifi.
Na'am. Wannan kuma ya ce, akaramukallah, mahaifinsa ya hana shi ya yi aure har sai ya gina gidansa na kansa. Ya ce kuma a halin yanzu ya samu na haya, sannan kuma shi ma'aikaci ne. Yake so ka ba mahaifin nasa shawara.
To mahaifinka yana da gaskiya cewa ka gina gidanka in dai da hali tukunna ka yi auren, in ba wata matsuwa kai sosai ba. Domin mai aure a cikin gidansa ya fi daraja kuma ya fi samun sauƙi. Yanzu sai zama matsalarka kawai ta abinci ce da sutura da magani da sauran abubuwa. Amma kana gidan haya, ga rigima haya, sannan kuma ga rigima ciyarwa, watakila kuma albashinka bai da ƙarfi, watakila kuma nauyin zai dawo kan mahaifin ne a ƙarshe. Da haka wannan shawara da ya baka, ka tsaya kai nazarinta da kyau. Idan ka ga cewa duk ba matsala, kuɗin da kake samu ya isa ka tara ka sai fili, ka tara kana gini, kuma kana kula da matar, kuma kana kula da kanka, kuma kana ba ta haƙoƙinta, kuma kana samun rarar da za ka gina gida, to kaga yin auren kenan yafi. Amma idan auren da za ka yi zai cinye kuɗin, hayar da ka kama kuma za ta sa ba za ka iya aje komai ba, to kaga shawarar mahaifinka da hangen nesansa da tajaribarsa da gogewarsa, wataƙila shi ma da ya auro mahaifiyarka dabarar da yake nan, kaga wataƙila ya koya maka irin dabarar da ya ne ya ga ta yi nasara, cewa mutum ya fara tabbatar da muhalli kafin ya yi aure. Domin mafi yawa idan mutum ya shagala da auren, kaga kullum ƙaruwa abin zai dinga yi. Kuna ku biyu kai da ita, in ta haihu kun zama ku uku, in ta ƙara haihuwa kun zama ku huɗu, in ta ƙara haihuwa kun zama ku biyar, in ta kai 'ya'ya biyar kun zama ku bakwai. To bakwan nan kuma nan da nan zaka ga wasu sun shiga firamare, yanzu a fara maganan ɗaukar nauyinsu, masu sakandire za a fara ɗaukar nauyinsu. To idan abin yana faɗi, yana faɗi, yana yawa, to kai ko ba wani shiri kai ko tanadi ba, to sai ka ga cewa a ƙarshe kuma ga kuɗin haya yanzu kana cikin gida, mutum sai ya ce wai siminti ya tashi, sai ya ce ya ƙara ma kuɗin haya. Gidan da aka gina shekara 30, ba ma an siminti ya tashi a gari ko bulo ya tashi, sai mutum ya zo ya ce maka wai shi ma yanzu ya ƙara ma kuɗi, bulo ɗin da aka ginin gidan da shi ma ya tashi. To kaga wannan sai ya zama hikima ce da dabara mahaifinka yake so ya koya maka. In ka duba ka ga ta yi daidai, to sai ka je, in kuma ma ba ta ba dai, ka je ka samu mahaifin naka ka lallashe shi, domin abin da ya kawo ba abu ne na saba shari'a ba, shawara ce mai kyau.
Na'am. Akaramakalla, idan mamu zai shiga masallaci a daidai lokacin da yake an tayar da sallah, yana kuma tsoron kada raka'a ta kubuce masa, duk da haka sai ya yi addu'ar shiga masallaci?
To ita addu'a shiga masallaci mustahabbi ce, Kuma ana so mutum in zai shiga masallaci ya yi ta. Kuma sannan ma ba a so mutum ya tafi da gudu ko da zai rasa raka'a ko ɗaya. In dai har ka doso wajen jam'i, to ba a so ka dinga yin gudu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku je masalla, ku je mata da nutsuwa kuma kuna tafiya. Kada ku je mata da gaggawa kuna sauri. Abinda kuka riska ku sallata, abinda ya tsere muku ku cika. Saboda haka mutum ya bi a hankali ya je ya samu sallah, ya fiye gaggawa ya shiga sallah ba nutsuwa.
Na'am. Mai tambaya ta gaba kuma ya ce wanda aka haife shi ba ta hanyar aure ba ya halatta ya zama alƙalin kotu ko kuma limami?
To wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba, kamar da muka yi bayani cewa shi a karan kansa ba shi da wani laifi. A waɗanda suka haife shi ta hanyar da ba auren ba su ne masu laifin, kuma duk alhakin zagin da aka yi masa da cin mutuncin da aka yi masa da wulaƙanta shi da aka daina koma zuwa gare su. Imam Malik a cikin Muwaɗɗa Malikin ya rawaito cewa akwai wani masallaci da aka samu wani mai irin wannan ya zama limami, har ake zagin masallacin. Don haka lokacin ko Umar ɗan Abdulaziz ne sai sa aka cire shi daga limancin don a samu sauƙin wannan zagin da ake masa. To amma sallarsa shi da sallah wanda ya sallah a bayansa, duka waɗannan sallar sallah ce ingantacciya in ta cika sharɗinta na sallah, domin wannan sallah tsakanin mutum ne da Allah. Saboda haka wancan kuma abin iyayensa ne suka aikata laifin da shi ba shi ya ce a yi laifin ba, ba shi ya sa aka yi laifin ba, bai yarda da laifin ba, bai ba da goyon baya akan laifin ba. Da haka babu ta inda shari'a za ta kama shi, face dai su da suka yi abin ne suka ɓata masa suna, kuma wannan tsakaninsu ne da Allah. Amma shi ba shi da wani laifi na ya zama alkali ko ya zama liman ko ya zama komai ma zai iya zama, sai dai idan ana zagin abin da wannan, to sai a canza shi zuwa ga wani abin da ya fi dacewa.
Na'am. Yahaya Shu'aibu Tudun Murtala ya ce Malam, Allah ya bashi zuciya wacce take tafi ƙarfinsa a dukkan al'amura, ko za ka bashi addu'a ko shawara?
To zuciya da fushi ba daidai ba ne mutum ya bari su wuce gona da iri. Zuciyar da za ta sa ka bi Allah, zuciyar da za ta sa ka kai adalci, zuciyar da za ta sa ka nemi na kanka, zuciyar da za ta sa ka nemi ilimi, zuciyar da za ta sa ka abokanka sun wuce ka a nagarta kai ƙoƙarin kamo su, sun wuce ka a ilimi kai ƙoƙarin kamo su, sun wuce ka a sana'a kai ƙoƙarin kamo su, sun wuce ka a ɗa'a ga iyayensu da nagarta kai ƙoƙarin cin musu. Irin wannan zuciya ake so, ba zuciyar da za ta sa ka buge wancan, ka make wancan, ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan, ka wulaƙanta wancan, wancan ya nuna maka gaskiya ka kama gaba da shi, wancan ya nuna maka daidai ka kama faɗa da shi, ka yi wa iyayenka zuciya, ka yi wa ‘yan uwanka, ka nisanci kowa. Wannan zuciya ba ta da amfani, face zuciya ce ta Fir'auna, kuma irin wannan ba ta haifawa da mai ita alheri. Amma duk abin da zai tunkuɗa ka ka ba Allah, ka zauna da kowa lafiya, to irin wannan zuciya ake so. Amma zuciyar da za ta tankaɗa ka ka saɓa wa Allah, ka dinga cutar mutane, kana gaba da su, kana faɗa da su, kana ƙin karɓar gaskiya, to wannan ya kamata ka dinga yawan karanta Ƙur'ani, ka dinga yawan shan ruwan Zamzam da bismillah, kuma ka dinga karanta tarihin magabata da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma addu'a domin ka goge wannan mummunan abin da ke ranka.
Na'am. Malam, a shagon da nake yin jira ina yawan ɗaukar ₦200 in biya wata buƙata ta wata kaina. To amma fa mai shagon yayana ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Duk da haka akwai laifi?
Ko babanka ne da ya haife ka, ko ɗanka ne da ka haifa, ya kamata idan kuka yarjejeniya da shi ka tsaya ka riƙe da amana. Wannan 200 da kake ɗauka ka dinga rubutawa. Idan ba shi ya baka izini ba, to ka dinga rubutawa. Ranar da ya zo ya sallame ka sai ka lissafa 200 nan ka ce to dama kullum na ɗaukan 200 akan abin da muka yarjejeniya da kai ina amfani da shi. Saboda haka ga 200 biyunka da na ɗauka. Wannan shine daidai. Tunda ba baka yi ba ko bai san kana ɗauka ya yadda ba, to wajibi ka sanar da shi ko ka ce masa ina fa ɗaukan 200 kullum domin yin buƙata ta ta yau da gobe, ko kuma zan dinga rantar 200 ranar da ka biya ni sai in biya, ko kuma in ka san bai amince ba, ranar da ya biya ka haƙƙinka, to sai ka ware waɗannan kuɗi nasa da ka karɓa ka biya shi.
Na'am. Sai kuma tambayar Abbas M. Awal daga Sauna da yake so ya san akaramakalla wacce ibada zai riƙe tsakanin magariba da isha'i domin ya samu biyan buƙata da kuma nasara a rayuwa.
To ibada wato nawafil, akwai nawafil mutlaqa, akwai nawafil muqayyada. Akwai nafilfili da mutum zai yi na ayyukan alheri wanda ba su da iyaka. Akwai kuma nafilfili waɗanda aka musu iyaka da lokaci da adadi.
Idan mutum bai yi azkaru sabahi wal masa'i ba, wato bai yi zikirin yamma ba, yana iya sa shi bayan magariba zuwa isha. Saboda haka sai ya amfani da wannan dama ya waɗannan zikirori. Idan kuma ya riga ya yi zikiri wanda ya saba na yau da gobe, to akwai zikiri kuma buɗaɗɗe wanda mutum zai yi, kamar karatun Alkur'ani, kamar yawan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kamar salatin Annabi, kamar istighfari da sauran, ko mutum ya tsaya ma ya tunani akan rayuwarsa da makomarsa. Duka waɗannan ayyuka ne na ibada waɗanda mutum yake iya samun lada, kuma sukan yaye masa damuwa, kuma ya samu arzikin duniya da lahira a cikin yansu.
Na'am. Wannan kuma mai tambayar, akaramakallah, cewa ya yi an ce ana so a karanta dogayen surori a lokacin sallar asuba. To menene matsayin sallar mutumin da ya yi gajerun surori?
To cewan an so a yi ya nuna ba wajibi ba ne kenan. Saboda haka idan mutum ya yi karatu mai tsawo a cikin sallar asuba ya kyautata, kuma mafi yawa surorin da Annabi yake karantawa da wanda aka ranto sahabbai suna yi dogaye ne. Amma idan mutum ya aikata gajeru ɗin ba za a ce ya yi laifi ba, sai dai bai samu ladan tsawaitawa ba.
Na'am. Sai tambaya daga Zulkifli Ɗorayi da yake cewa Alƙur'ani mai girma ya bayar da labarin mahaifiyar Annabi Musa. Shin an ambaci sunanta?
To dukkan matan da Ƙur'ani ya kawo babu wacce ya ambaci sunanta in ba Maryam ba. Duk wata mata da ta zo Alƙur'ani, wa mra'atan tamlikuhum wa mra'atuhu hamalatul hadab wa aslahana lahu zawja uskun anta wa zawjika, da dukkan matan da Ƙur'ani ya kawo babu wacce ya kama sunanta sai na Maryam, ita ce aka kama sunanta sau 34. Da haka dai Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa. Amma malaman tafsiri da abin da suke ruwaitowa daga Banu Isra'ila suna ambatan wani suna su ce shine nata. Da amma mutum da ba mu gan shi Alkur'ani da hadisi ba, sai dai mu kira ta da yadda Allah ya kira ta, Ummu Musa, wato mahaifiyar Musa.
Masha Allah. To masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, wanda kafin sannan annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.